Duk wani fararren abu a addini biɗa ce, duk wata biɗa kuma bata ce. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ɓoye wa al'ummarsa komai ba, ya yi musu bayani filla filla. Ba na jin akwai wani mai hankali da zai yi wannan bayanin a ce bai fahimta ba. Kuma duk wani wanda zai zo ya ce zai masa dabara ko ya masa wayo don ya ɓatar da shi, in dai mutum ya tsaya akan waɗannan abubuwa guda biyu, to babu wanda ya sai ɓatar da shi. Da ya ce fa inna kulla muhdathatin biɗa wa kulla bid'atin dalala. Duk wani fararren abu a addini biɗa ne. Duk wani wanda zai zo ya ta maka kama kame, ai kullu ɗin nan ba duka ake nufi ba, wani ɗan ɓangare ake nufi, wani ɓangaren kuma ba biɗa ba ne, wani ɓangaren ba ɓata ba ne, kaza kaza kaza. Kai dai kana nan akan kullu bid'atin dalala. Ko gaban Allah ka je kana da ƙwarar hujjar da zaka faɗa. Me yasa ban yi abu kaza ba? Me yasa baka yi abu kaza ba? Ka ce saboda biɗa ce. Annabi kuma ya ce kullu bid'atin dalala. Don haka abu guda biyu su ne shiriyar al'umma: riƙe littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama.